Stop crying, okay. Stop crying, please. Stop crying. Stop crying, please. Stop crying. I tell you guys, since morning my mind not dey here. I don't tell you.
Ƙungiyar 'yan ta'addan nan wanda aka fi sani da Boko Haram ta kai wani mummunan hari can sansanin dakarun sojojin Najeriya a garin Maiduguri, inda ta karkashe sojojin Najeriya da dama a wannan mummunan harin da ta kai. Hakika wannan harin da ƙungiyar 'yan ta'adda wanda aka fi sani da Boko Haram suka kai a can sansanin dakarun sojojin Najeriya ya janyo asarar rayukan sojojin Najeriya bila adadin. Sojojin sun tsinci kansu a cikin wani mummunan yanayi, inda suka wayi gari 'yan Boko Haram sun kawo musu wani hari na bazata, inda wannan mummunan hari ya janyo asarar rayukan sojojin Najeriya bila adadin. Hakika wannan mummunan hari ya taɓa zukatan dakarun sojojin Najeriya, inda wasu daga cikinsu ta kai ga har suna zubar da hawaye akan wannan mummunan hari da dakaru da kuma 'yan ƙungiyar Boko Haram suka kai musu. Inda wasu daga cikin sojojin Najeriya suke takaici da kuma kuka tare da alhinin rashin rasa 'yan uwansu, abokanan aikinsu. Wasu daga cikin dakarun sojojin Najeriya sun yi alwashin cewa a tabbas su da 'yan Boko Haram fa babu daga kuma babu zaman lafiya. Kuma sun ƙudiri aniyar cewa duk inda waɗannan 'yan Boko Haram suka shiga a faɗin Najeriya, sai sun binciko su, sun kamo su, sun gurfanar da su a gaban shari'a. Wasu daga cikin dakarun sojojin Najeriya sun rasa abokanansu, wasu kuma sun rasa aminansu, inda wasu aka harbe su, wasu kuma suka kama su suka ciccire musu kawuna. Tabbas wannan ya zama na kusan karo na uku inda waɗannan ƙungiya ta 'yan ta'adda, wato Boko Haram, suke kai mummunan hari a can sansanin dakarun sojojin Najeriya a garin Maiduguri. Mai sauraro, na san za ka so ka kalli kaɗan daga cikin irin bidiyon yadda wannan badakala ta wakana a can sansanin dakarun sojojin Najeriya inda yake a garin Maiduguri. Ga dai bidiyon irin mummunan harin da 'yan Boko Haram ɗin suka kai a can sansanin a sojojin dakarun Najeriya da yake a Maiduguri. Wasu daga cikin sojojin Najeriya suna ƙorafi da cewa wannan ƙungiya fa ta 'yan ta'adda wanda aka fi sani da Boko Haram tabbas suna da makamai na tashin hankali, inda wasu daga cikin sojojin Najeriya suke ganin cewa wannan ƙungiya ta 'yan ta'adda wadda aka fi sani da Boko Haram suna da manya-manyan bindigun wanda asali ma dakarun sojojin Najeriya ba sa iya riƙe irinsu. Wannan yana ɗaya daga cikin abin da yake ba wa wayannan ƙungiya ta 'yan ta'adda samun ƙarfin gwiwa da kuma ƙarfin makaman da suke da shi wajen ganin cewa sun kawo hari wa sojojin Najeriya. Wasu daga cikin sojojin suna koken akan cewa ya kamata gwamnatin ƙasa ta duba cikin wannan hali da dakarun sojojin ƙasar ta suke ciki. Wasu suna ƙarin bayani da cewa tabbas ya kamata a ce gwamnatin ƙasar Najeriya ta yi ƙoƙari ta ga ta tabbatar da cewa ta samar da kayayyakin aiki, wato makamai da manyan bindigu da kuma ababen hawa kamar irin su motoci da kuma mashina wanda sojojin za su ke amfani da shi a cikin dajijjika. Domin haƙiƙa waɗannan ƙungiya ta 'yan Boko Haram suna da manyan makamai tare da ɗaurin gindi a faɗin duniya baki ɗaya. A gaskiya 'yan Boko Haram suna cikin 'yan sojojin Najeriya suna cikin wani mummunan yanayi da tashin hankali. Fatan mu dai Allah Ubangiji ya tsare su, Allah ya kare su, kuma Allah ya ba su iko su nasara akan wannan ƙungiya ta'adda wanda aka fi sani da Boko Haram.